To alhamdulillah jama'a, ba a gama da bakin ruwan Hormuz ba, ga Babil Manda ta ɗauka. Wato idan ka tsaya ka dubi bakin ruwan Hormuz, abin da ake yi da shi, na rantse da Allah akwai tausayi da jin kai a jamhuriyar musulunci har yanzu. Tun da aka koma, wato tun da dakarun musulunci na Yemen suka tabbatar da cewa sun rufe bakin ruwan Hormuz, a zuwa yanzu an notar da jiragen da ba za ma iya lissafa su ba. Amma ka je bakin ruwan Hormuz ka gani, idan ka ga an notar maka da jirgin ka, sai dai idan ka yi rashin kunya ka biyo hanya, sannan ka biyo ba tare da izini ba. A sai jamhuriyar musulunci almusulma ce, tana bin mutanen nan a hankali ne. Amma gashi nan yamanai mutanen Allah suna nan tunda suka sanar da cewa sun rufe Babil Mandab kuma sun koma yaƙi gadan-gadan. Na rantsi da girman Allah sun notar da jirage sun fi 30 ko 40. Me ma 40? Idan ka je bakin ruwan Hormuz za ka ga an tara jirage ne suna jiran umarni. Amma idan ka zo Babil Mandab, kawai notar da jiragen ake yi. Ba a maganar ma in dai zaka tsallako ko kuma ka doso shi, ba wai maganar ka koma gefe ka je ka tsaya sai an baka izini bane. Kawai tunda suka fito, kawai notar da jirage suke yi. Kuma abin da zai baku mamaki, kun san jiragen da suka fi notarwa? Jiragen Ingila. Duk jiragen Ingilan da suka ɗauka tabbatar da cewa suna safarar mai a wa'annan ƙasashen makotan Yemen ɗin nan, to a yanzu haka in dai suka doso bakin ruwan Hormuz ɗin, sai an notar da shi, da kuma jiragen makotan a yanzu haka. Shi yasa a rayuwa idan aka ce maka mutum yana da ɗan kwanciyar hankali ko kuma yana ɗan rufin asirinsa, to ka bi shi a hankali, ba kamar wanda aka rasa ya rasa komai nashi bane. Duk lokacin da aka ce mutum ya tashi a cikin yaƙi, bai san wani jin daɗi ba sai yaƙi, bai san komai ba sai yaƙi, to idan wannan yaƙin ya shiga zuciyarsa fa, shi in ba gani yayi an kashe shi ko kuma yana kashewa ba, hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Su ya tsani ma ya zauna lafiya. Kai da kake ganin cewa kana cikin rufin asiri, kana cikin kwanciyar hankali, kai ne kake so kaga ka zauna lafiya, ka gina nan, ka kera nan, ka kera nan. Shi wanda aka sa shi a cikin masifa bai ki kawai ya mutu a masifar ba, kuma ya sa kowa cikin masifa, kuma ya maida kowa cikin masifar da shi yake ciki. Yanzu gashi nan ana Hormuz, Hormuz, Hormuz. Yanzu Hormuz ma ta zama ita nata nafila ne. An zo Babil Manda, har yanzu ba a magana. Yaƙin ake bugawa, su kuma notar da jiragen suke. In dai zaka ɗauko mai ka doso, notarwa suke. Kai bi suke ma inda ake lodo man ma suna ƙara bambamawa. Su to ba hankali ne da su ba. Shi yasa wani lokaci ka san da wanda zaka yi faɗa, kuma ka san da wanda zaka taro faɗa. Ba hankali ne da su ba, an riga an hore su da mutuwa da mutuwa. Babu wanda bai rasa wani nasa ba, babu wanda bai rasa. Shi yasa ma idan ka dubi tsarin ƙasar Yemen, su daban ne a duniya, daban ne. Yadda ka san Afghanistan haka suke, kuma ba taɓa cin su da yaƙi ba. Yanzu gashi nan daga shigar Ingila yanzu an notar da jiragenta sun fi 30 zuwa 40, banda manya-manyan jirage na ƙasashe. Kuma sannan ba bambantawa ake wannan jirgin Indiya bane, wannan jirgin China bane, wannan duk jirgin da zai ɗauko kayayyaki a wa'annan ƙasashen Larabawa, in dai zai zo wajen nan sai an notar da shi. Kuma yanzu gashi bugawa ake so ake a dakatar da faɗan, masu sun yadda sun ce yanzu suka fara. Shi yasa yanzu suka fara. Ga Babil Mandan an rufe ta kif, gwara ma Hormuz akwai damar da za ku je ku biya kuɗi ku wuce, akwai damar da za a ba ku izini ku wuce. In kaga an nota maka da jirgi, kayi rashin kunya. Su babu wannan, babu ma wanda za a je a samu, babu wanda za a je a samu a dakatar da su, babu. Kuma yi suke yi, kullun yi suke. An tsayar da faɗan, masu ci gaba da yi suke yi, ci gaba da suke yi. Shi yasa mutane sai da ku yi hankali ba, duniya za ta shiga masifa, za ta shiga yunwa. Daman abubuwan da suke riƙe duniya wa'annan kofofin ne guda biyu. Duk wani da aka ji an ce kaza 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 kaza, duk ƙarya ne. Ko Rasha bata kai wa'annan kofofin guda biyu ba, saboda anan arzikin yake, kuma su ake zalunta. Kuma yanzu sun ja baki, sun ja sun rufe. Yanzu ba a gama da jamhuriyar musulunci ma, ba a san ma yanda za a gano ta a zauna da ita, a zauna sama sulhu ba, barantana ta yi musu magana. Su kuma ga wa'annan sun zo sun barke, kuma aiki suke yi babu dare babu rana. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya shirye su idan ma shirwa ne, idan ko ba ma shirwa bane, Ubangiji Allah ya haɗa da su, ya gama da su gaba ɗaya. Allah.
To ai ga irin ta nan. Ga Kyaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, a yau yau ɗinnan ya yaye ɗalibai sojoji, ina ganin kusan sun fi ƙarfin kusan 300 ko kuma zuwa 500. A cikin ɗaliban har ya ware guda biyu wanda aka ba su kyaftin
da manya-manyan makamai a yau yau ɗin nan. Kun san me suka karanta? Sojoji ne. Kun san me suka karanta? Wa'annan su kaɗai suna da fikirar da za su ƙirƙira wa kansu makaman missile missile da kuma manya-manyan makaman jiragen sama da kuma duk wani makami da ake ji da shi a duniyan nan, suna da ilimin da za su ƙirƙira. Gashi na an waye su wajen 100, sama da 500. Kuma sannan akwai da dama a ciki ba abin da suke karanta in ban da nazarin ƙasa da nazarin arzikin ƙasa da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren makamai, da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren makamai. Yau da zuwa aka yi aka yi su wasu ƙasashen Larabawan, suna zuwa ba abin da za su koyo, ko ƙera bindiga kai ko ƙera rediyo ba za su iya koyowa ba. Sai dai a zo a ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane arne ne. Idan aka gama haɗa kan mutanen ƙasa aka gwara su, kuma sai a je a ɗauko bindigar da ba za su iya ƙerawa ba, sai a ba su kuma su ci gaba da kashe mutane. Sai a je a ɗauko jirgin saman da ba za su iya ƙerawa ba, sai a ba su je su ci gaba da kashe mutane.
Suna da ƙasa, suna da arzikin ƙasa. Yau ko ilimi kai akan yankinka da akan ƙasar ƙasarka, da mi take so, mi za ta kawo, wani irin noma za ta yi, ko kuma wani irin arzikin ƙasarka ne yake wannan gurin, kai kaɗai za ka iya tono wannan abin arzikin ƙasan. Shi ba ci gaba ba ne? Amma ku gaya mana duk ƙasashen da ake ikirarin cewa ƙasashen musulmai ne suna aiki da shari'a musulunci a yanzu, ku gaya mana waɗanda ba sa zuwa suna so makamai a wajen Yahudawa. Ku gaya mana waɗanda tsaronsu ba a hannun Yahudawa yake ba. Ku gaya mana wanda ruwa suke su durƙusa suna roƙo a saida musu makami a wajen Yahudawa, arna kafirai, waɗanda tsakaninmu da su babu yadda, babu amana. A cikin manya-manyan ƙasashen musulman, ku gaya mana wani ƙasashe ne in ba ƙasar Iran ba kaɗai. Ko Pakistan da kuke gani, bakin su ɗaya da ƙasar American, duk wani abu sai ƙasar American ta yarda sannan ta basu. Ko Pakistan, duk ƙasar da ya ga ta ƙirƙiri makami zaman kanta, to ku tabbatar da cewa wannan ƙasar 'yan ta'adda ce a wajen Yahudawa da gun Nasarawa, a wajen Turawa. Ku gaya mana ƙasar da ake kirarin cewa ƙasashen musulmai ne, wanda ka je ka yi karatu, ka je ka ƙirƙiro abin da zai kawo ci gaban ƙasar ka, abin da zai kawo matasan ka su samu arziki, su samu, ka ƙirƙiro abin da zai ci gaban da ƙasar ka, ka gaya mu. Ku gaya mana 'yan bindigar da suka je suka ƙirƙiro yanda za a haɗa nukiliya ko kuma yanda za a haɗa bom, ku gaya mana su. Babu su, sai dai a kawo musu. Kuma wanda za su kawo musu ba sallah suke ba. Wanda za su kawo musu ba arna ne fa. Wanda za a je a kashe din fa musulmai ne fa, ba fa zuwa zai a kashe arnan ba fa. Ku gaya mana duka ƙasashen nan na duniya, musamman ƙasashen Larabawa. Amma bawan Allah ya je ya yi nazari, ya nutsu, ya je ya kwantar da hankalinsa, ya duba duk ƙasashen da ake cewa ikirarin musulunci ne, ba sa iya kera ko ashana, ko ashana ba sa iya. Amma an je an sa wa mutane tunanin cewa wane kafiri ne, wane mushriki ne. In ka zo baka da abin bakin cikinka illa iyaka ka kashe wanda baya aqidarka, wanda baya binka. Ya ce wannan baya bukatarsa. Abin da yake buƙata, a kawo abin da zai ciyar da gaba ƙasa, a kawo abin da zai ciyar da gaba ƙasa, a kawo abin da za a kare ƙasa, a kawo abin da zai ba matasa aiki. A'a, matasa aiki abin da za a ba su kawai ba abin da za su iya in banda su yanka wuka, su harba bindiga, bindigar da ba za su iya kerawa ba. Amma ga baki ɗaya mahaukata da ƙiƙai jahilai sun tashi, wow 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 wow, ai ya shiga shari'ar musulunci, ya shiga shari'ar Allah. Ina shari'ar Allah anan? Kuna zuwa kuna durƙuso, ana haɗa muku makamai, ba ku iya haɗa ko ashana, ba ku iya haɗa ko ashana. Idan mutum bai bi ku ba, in banda tsine masa da wulakantar da shi, iyayen kuma zuwa kuke kuna kashe su. Me yake faruwa a Maiduguri yanzu? Wani irin arziki ne ba mu da shi a Maiduguri? Yau matasan da aka ba bindiga a Maiduguri suke kashe mutane, da a ce zuwa aka zaunar da su, aka koyar da su kirkiran makamai ko kuma kirkiran abin da zai ciyar da gaba ƙasa ko kuma arzikin ƙasa, da yanzu Maiduguri wallahi ba inda ya kai ta arziki. Amma yanzu ina ne yake a wulakance? Kaba arewacin Najeriya a wulakance, a talauce, ba abin da ake yi in banda Maiduguri, kuma ba inda ya kai Maiduguri, ba inda ya kai Maiduguri arziki a ƙasa. Amma bawan Allah ya kawo mafitar ƙasarsa, kun zo kun yi ta ihu. Wallahi Ibrahim Traore, ka ci gaba da yi. Baba Tani, kai ma ka fito. Shugaban ƙasar Mali, kai ma ka fito. Ba abin da ya kamaci ƙasa irin a koyi kirkire kirkire. Idan ya so, idan an yi kirkire kirkiren, in an ga dama a yi shari'ar Allah, in ba ga dama ba dai a kare mutuncin addinin musuluncin. Ai musulmi kowaye, ba wai sai kai kai asara, kai da kanka zaka iya kanka shari'a. Kai da kanka ka guji abin da ba mai kyau bane, ka gan abu zai same ka. Amma mutanen nan, ku ba ku kirkira komai ba, ba ku da wata ƙasar da a yanzu ta dogara da kanta, dole sai da Turawan ta dogara, sai da Yahudawan ta dogara a cikin ƙasashen musulman. Amma an zo an tura muku tunanin cewa wani kafiri ne. To gashi nan, wa'annan nukiliya ma za su iya kerawa, nukiliya ma, kuma akwai dubunnan su, kuma ƙasar su tana ci gaba. Kuma akwai waɗanda an ware bayan kere-kere da abin da zai kare ƙasa, akwai wanda su kuma ba abin da suka iya in banda mai ƙasa take so, me arzikin ƙasa, wace irin noma za a yi, mi za a soka shekarar nan, mi za a ci, mi za a koyar. Babu, su da kansu sun kare ƙasarsu kamar yadda Iran ta yi. Amma mahaukata wanda suka dubar mana da ƙasa, suka kawo mana taɓarɓarewar ƙasa, suka sa aka maida yanzu su yi yanda za su yi su dakatar mana da 'yan ta'adda ma sun kasa. Tun ana Boko Haram, ga bandit, ga ma Lakurawa nan wanda ba a taɓa ganin su ba, amma suna nan sun cika ƙasa, wane mushriki ne, wane kafiri ne. Amma an sace mutum, ko magana ba su iya fitowa su yi magana ba. A gaban su ake kawo bidiyo, ake ɗaura mutane, ake zane su, ake bada kuɗi, ba za su iya magana ba. Sai Ibrahim Traore ya zo ya kawo abin da zai kare ƙasarsa, abin da zai sa matasan su tashi tsaye, abin da zai sa matasan su ci gaba su kare ƙasarsu. A'a, Allah, ai wallahi ƙarshen ku ya zo, wallahi ƙarshen ku ya zo, ko ana so ko ba a so.
Banda wannan, wajen wuta wagga gata da muka zo, kowa ya gani cikin duhu an ka sa Tinubu ya jewa mu, tunda da Faransa ta ce ku kace musu wuta, muna gani ku kace musu wuta, sai Tinubu yana karkarwa ya je an ka kace wuta. Baraji wannan rijejeniya an ka yi kan a gina shi kan shi wannan can cikin Najeriya, rijejeniya an kai wuta ba ma sai da ne ba, wuta kamata ne ya yi su ba mu ita kyauta. Ya kai sayanta muke yi ga wata Ana biyan miliyon 3 na miliyon 7 na dolar, miliyar 3.5 na sefa.
Sefa.
Nigelec ke biya.
Duk wata.
Ba bashi ba ne, ba bashi ba ne. Ya kai biya abinda ya kamata ma a bamu banza, biya muka yi. Muna cikin biyan nan ne an ka zo an ka kace ta, dan Faransa ta ba shugaba Tinubu umarni ya kace.
Ba tare da
Yau wata abin ga Allah shi ya ba shi umarni, babu wani abin ga sun ka kace. Yau wuta wannan da wadda mun ka yi da kanmu, megawatt 120 bui babu. Waɗannan su an yi su, suna nan suna aiki.
Nan aka cikin Yamai aka.
Nijar, mu kuɗinmu na Nijar mun ka sa mun ka yi su. Megawatt 100 Da 18.
da takwas. 18.
Abinda duk an ka yi ƙasar Nijar da mun ka zo, megawatt in an gaggama su har da waɗanga da ake bamu wannan, 420 ne.
Tun mulkin mallaka.
Tun mulkin bauta ma zoke yanzu.
Zoke yanzu.
Oh, 420. Mu mun zo shekara 2 mun yi 100 Da 18.
da 18.
Akwai wasu 100 da mun biya komi da komi, a sa su ne kawai, aiki yana nan yana ci gaba.
Na'am.
Oh, sarwa kaya na teku, sarwa kaya na bakin teku gaba, sarwa kaya sun zo Niger, sarwa kaya ana ga haudawa. 100 kenan in an gama cikin shekara 2, 220 bui babu cikin 420. Mun yi kashi 50% na abin da an ka yi tun samun incin kanmu zoke yanzu. Saboda Allah, in dai ba butulu ba, ana cewa ba a yi komi.
A ba zai yi ba.
Ko da kaga shekaran jiya azumi sai da an ka yi shi fi sabilillahi, ba cikin sauƙi an ka yi shi ba.
Kwarai ƙwarai.
Kuma ana tsananin zahi.
Amma babu.
Shekaran jiya wani ƙiƙasu da ya faru, mine ne mutane ba su gayi ba? Ba a yi komi ba.
Na'am.
Ina kake shekara 65 da sun ka wuce?
Haka.
Milki nawa sun ka wuce? Saboda Allah mutane su yi ma kansu adalci. Kaga wajen wuta wannan shi ma an samu ci gaba. In an samu ci gaba kuma wanda zai zo wa wannan Salkadam na wajen megawatt 600 ne za a yi bugu guda. Wannan yana bisa, ban sa shi ba wannan, tunda abinda ni sa ma abinda a tabbata ne wanda mun biya duka 220 bui babu. An sa 120 bui babu, 100 ana bisa Hanyar sawa, an biya kuɗi komi da komi, ba a biya mu bashi.
Kan hanya. Shi kuma wancan na sakar bana mana na gawayi da za a hiddo.
Shi megawatt 600 kenan ya hi ma abinda an kai 420 wanga.
Na'am.
Tun shi kadai.
Shi kadai ba.
Eh, To ka gani, To shi ban sa shi ba, tunda shi muna ga tsarawa ne.
ya lunka abin da an kai shekara 60.
Ka san yan uba kasu ce a ya sa Salkadam na ina ne take, babu ta ba.
Babu ta.
To waɗanga abin da ni gayi ne an kwai shi wanda an ƙare kuma wanda an biya kuɗi yin shi za a yi. Tabbat ne Allah ya yarda.
Insha
Wannan su 220 bui babu cikin 420, kashi 50% cikin shekara 2. Waɗancan ko shekara 60 da wani abu an kai.
Na'am.
To ka gani ko?
Haka ne.
Don ko.